Ku zaɓin ku.
Sai da mai gadi ya buɗe mashi gate ya fice, sannan ta koma ciki tana mai kewar mijinta. Fawwas kenan da matarsa Falak. Fawwas da Falak sun kasance ɗaya daga cikin zuri'ar Baba Bature, waɗanda suka kasance ɗaya daga cikin jikokin shi, kuma su ne manyan jikokinsa. Asalin Baba Bature ɗan Kano ne, yana da mata ɗaya da yara biyar, biyu maza, uku mata. Biyu daga cikin matan suna aure a Kano, ɗayar kuma tana aure a Kazaure. Duka auren zumunci aka yi masu, saboda ya fi son mata su riƙa auren gida. Kasim da Jabir su ne manyan 'ya'yan Baba Bature. Kasim shi ne ya fara aure, inda ya auri matar shi mai suna Maimuna, wadda take a garin Kaduna. Tun da ya je sabis suka haɗu, hakan ya sa yana samun aiki suka yi aure. Kasancewar a garin Abuja ya samu aikin ya sa ya yi ginin shi a can. Babban fili ya saya ya gina part biyu, komai iri ɗaya shi da ƙaninsa. Maimuna tana da ilimin addini sosai, iyakarta secondary school. Babanta ya yi mata aure. Ko da Kasim ya tambayi ra'ayinta akan ci gaba da karatu, ta ce ba ta da ra'ayin karatu, aure shine abin da ya kawo ta gidan shi. Sosai ya ji daɗin maganarta, hakan ya sa yake matuƙar kyautata mata sosai, kuma ya buɗe mata ƙatuwar supermarket ya mallaka mata, sannan ya zuba masu kula da wajen. Shekarar su ɗaya da aure ta haifi ɗanta kyakkyawa da shi. So ku ga murna wajen Jabir. A nan Baba Bature ya ce dole Jabir ya fiddo da tasa matar shi ma ya yi aure. Ranar suna yaro ya ci suna Fawwas. Sosai aka yi taro, kowa ya farin ciki da wannan haihuwar. Bayan suna da wata 2 Jabir ya yi aure, inda ya auri matarsa mai suna Sadiya. Diyar wani mai kuɗi ne a Abuja, tana aikin asibiti, ita ma a nan gidan da Kasim ya gina aka kawo ta. Sosai suke zaman lafiya da Maimuna, tana girmama ta sosai. Duk da bata zama sosai, amma takan shigo su yi fira idan tana gida. San Maimuna bata da mugun hali, ta ɗauke ta kamar 'yar uwarta. Lokacin da Fawwas ya cika shekara 2 da wata 2, Sadiya ta haifi Falak, kuma Fawwas yana gidan Sadiya wajen Falak. Kullum Fawwas yana gidan Sadiya wajen Falak. Duk da shekara 2 ya bata, amma yana da wayo sosai. Tuni bakin shi ya buɗe, shi yasa idan ya je yayi ta ma Sadiya surutai akan Falak. Hakan yasa Sadiya take son shi sosai. Sam Fawwas baya kiran sunan Falak, sai dai ya ce mata ƙanwata. Falak tana da wata 7 mahaifiyarsa Alhaji Kasim ta rasu. Haka suka shirya suka tafi Kano. Sosai Baba Bature ya ji mutuwar matar shi, sai da aka yi 7 sannan kowa ya koma gidan shi. Bayan dawowarsu da kwana 2, Maimuna ta haifi ɗiya mace, kowa ya yi farin cikin haihuwarta. Ranar suna, yarinya ta ci sunar mahaifiyarsu wato Aisha, ana kiranta da Mima. A lokacin Fawwas yana nursery, yayin da Falak ta yi wayo. Sosai ta gane Fawwas, idan ya zo gidan haka za ta yi ta dariya tana miƙa mashi hannu. Haka rayuwarsu ta taso cike da shaƙuwa. Mima da Falak suka taso a tare don ba shekara ta bata ba. Sadiya bata sake haihuwa ba sai da Falak ta kai primary 3. A nan ta haifi namiji aka sa masa Abubakar. Sunan Baba Bature, ana kiransa da Sadiq. A lokacin Fawwas ya gama primary, aka sama mashi boarding school a nan Abuja. Lokacin da zai tafi ya shiga damuwa saboda zai daina ganin Falak. Ita ma kuka ta sa, da ƙyar aka lallashe ta. Falak ba ta da magana sai ta yayanta, tana matuƙar son shi, inda Fawwas ya ɗauke ta a matsayin ƙanwar shi tamkar Mima.
Lokacin da su Falak suka shiga JS1, soyayyar Fawwas ta ƙara kama zuciyarta. Ba ta son ta ga kowace mace tana masa magana, don Falak tun da ta taso take da wace irin kishi. Idan ya dawo hutu, ko da yaushe suna tare saboda su ba boarding suke yi ba. Wani lokaci ko Mima ta riƙe shi haushinta take ji, sosai take nuna kishinsa. Iyayensu kuwa sai su yi ta dariya. Shaƙuwarta da Fawwas ya sa iyayensu suka ɗauka shi ma santa yake yi sosai, haka ya yi masu daɗi, hakan ya sa suka ci gaba da addu'ar zaɓin Allah domin suna son auren zumunci. Kwanci tashi ba wuya Fawwas ya gama secondary school. Cikin ikon Allah ya samu admission a ABU Zaria, don Baba Bature ya ce baya son jikokin shi su tafi waje karatu saboda yanzu zamani ya ɓaci. Ranar da zai tafi, Falak har da zazzaɓi, wai zai je makarantar mata. Da ƙyar Fawwas ya lallaɓa ta don ya san halinta, tana iya saka damuwa a ranta, karatun ma ta daina ganewa. Haka yi ma kowa sallama, Abba Jabir ya kai shi. Tun daga ranar da ya tafi, Falak ta fara addu'ar Allah ya tsone idon duk wata mace da za ta kalle shi. Ko waya suka yi, wannan ce addu'arta. Shi kuwa sai dai ya yi mata dariya. Ko hutu ya zo, idan zai koma, da wannan addu'ar Falak take bin shi da shi. Shi kam dariya take bashi, don ya ɗauka yarinta ce take damunta, hakan ya sa bai ɗauki abin da muhimmanci ba. Lokacin da su Falak suka gama secondary, wani ɗan abokin Alhaji Kasim ya ce yana son Mima. Falak kuwa ta ce sai ta jira yayanta ya gama karatu. Babu ɓata lokaci aka yi bikin Mima, don a tsarin zuri'an Baba Bature mata ba su wucewa karatu. Tun daga ranar Falak ta koma ita ɗaya a gidan sai Sadiq kawai. Haka Falak ta yi ta jiran Fawwas, ba ta kula kowa, kullum tana cikin kiran Fawwas. Duk lokacin da ta kira shi ta ji user busy. A ranar ko abinci ba ta ci. Sai dai daga baya in ya kira ta, ya yi ta lallashanta. Duk lokacin da Fawwas ya tuno kishin Falak sai ya yi murmushi, don ya san akwai rigima duk ranar da ya kawo wadda zai aura. Don shi har yanzu bai san da gaske Falak sonsa take ba. A haka har Fawwas ya kammala karatun shi, wanda ya karanci Business Administration, kuma ya fito da first class. A ranar da zai dawo, zo ku ga murna wajen Falak, girki kala-kala ta shirya masa. Ummanta da mamin Fawwas sai tsokanarta suke yi, ita dai ta yi shiru ta ƙyale su. Lokacin da Alhaji Kasim da Abba Jabir suka ɗauko Fawwas, da gudu Falak ta fito ta zo ta rungume shi tana dariya. Daɗin Fawwas ya ce, Jabir, gara mu zo mu aurar da yaran nan tunda Allah ya sa ya kammala karatun shi. Fawwas ya ce, Daɗi, sai na fara ganin auren Falak sannan zan yi aure. Dariya suka sa don ba su fahimci inda maganar shi ta dosa ba. Tunda Fawwas ya dawo, Falak ta daina zama a gidansu, duk inda zai je tare suke zuwa. Mamin Fawwas ta ce ma daɗin Fawwas, ya kamata a zo a yi mai yiwuwa, ka san duk inda muke shaiɗan yana tare da mu, bana son a zo a yi abin kunya. Fawwas da Falak dukkansu sun girma, ka san dai ba muharraman juna ba ne, bai kamata mu zuba musu ido su riƙa keɓewa ba. Jama'a, a nan za mu dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, albishirinku.
Kamfanin One Arewa Media ta zo muku da sabuwar application nata mai suna Labaran Ƙirƙira. A cikin wannan application ɗin za ku samu dubun audio na Hausa novels, wato littafin Hausa masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, gami da faɗakarwa cikin sauƙi. A cikin wannan application ɗin za ku iya saving da downloading ɗin littafanmu na audio cikin sauƙi a wayarku ba tare da kun sha wahala ba. Ku garzaya zuwa Play Store domin samun applications na Labaran Ƙirƙira. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi wannan namban 08061690225, 08061690225. Mun gode.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, ba batun kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya.